Me gaskiyar magana akan cewa Baba Bola T ya dawo da tallafin man fetur Najeriya? Labarin da ke yawo a Najeriya a halin yanzu kenan, da ku zo mu tantance shi. Na farko dai akwai bidiyon shugaban NNPC, wato Mele Kyari, da yake yawo, a inda yake cewa babu ya zancen dawo da tallafin man fetur a halin yanzu.
There is no subsidy whatsoever. We are recovering our full cost.
Kamar kuka ji, there is no subsidy whatsoever, we are recovering our full cost. Wannan bidiyon tun last year aka sake shi, kun ga wannan ba gaskiya ba ne ba. To me gaskiyar lamari akan cewa Baba Bola T ya da tallafin man fetur? Na farko dai wannan labarin ba daga majiya mai ƙarfi ya taho ba. Wannan labarin dawo da tallafin man fetur ya zo, ta ina ya kamata a fara jin shi? Ta pejin NNPC, official pejin su, ko kuma official pejin wani jami'in gwamnati. Amma a pejin NNPC abin da suka saka kawai shine an ci ribar man fetur kamar ne a 2023, an ci ribar wajen 3 trillion. Asalin labarin ya samo asali ne da gidan jaridar The Cable kamar yadda kuke gani. Ko in ce ni dai anan na fara ganin shi. Daily Trust ne suna ba da labarin, suka gani suka ce report. Suka tashi ba da reference suka rubuta according to The Cable. Wannan labarin na cewa an da tallafin man fetur fa ba na so na ce ƙarya ne, amma dai gaskiya ban yarda da shi ba, ko in ce ba daga majiya mai ƙarfi labarin ya fito ba. Kuma har yanzu babu wani jami'in gwamnati da ya tabbatar da shi. Domin mu dai a wajen in dai aka ce an da tallafin man fetur, to muna nufin za a ci gaba da siyan shi naira ɗaruruwa lokacin da Baba Buhari ya tafi ban mulki kenan ko? Amma suna ikirarin da cewa fa gwamnatin Baba Buhari suna iyaka bakin ƙoƙarin sun ganin cewa an sai man fetur tsakanin naira 700 zuwa naira 800 per lita. Da suna zargin da cewa kamar ta nan ɓangaren ake magana an saka tallafin man fetur. To kuma dai menene, wannan magana ba daga majiya mai ƙarfi ta fito ba, haka mu zuba ido mu ga ikon Allah. Allah ya sa mu dace.